Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan Alhaji Abdullahi da likita sun haɗa baki an sanarwa abbansa Anwar cewa Alhaji Abdullahi ya yi haɗari. Ƙarfe 6 na safe ya iso asibitin tare da masu take masa baya, da tambaya ya isa ɗakin. Amma ga mamakin sa bai ga kowa ba sai Anwar wanda yake kwance tamkar matacci, ga robar shakar numfashi an kafa masa. Ƙarin ruwa ta ko'ina, ya rame ya ƙanjame tamkar wani matacci. Wani irin bugawa zuciyarsa ta, da sauri ya matsa a jikin gadon ya dira gwiwoyinsa a ƙasa, kuka ya saka yana girgiza shi. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Hajara da Alhaji Abdullahi da ke ɓoye suka fito suna sharar ƙwalla. Alhaji Abdullahi ya ɗago shi. Abdullahi, zan rasa ɗana mafi soyuwa a gare ni. Yaya zan yi? Anwar, ka yi haƙuri. Kada ka mutu, wallahi ni na haife ka, na yafe maka, ka dawo don Allah. Kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Ya ƙwace a hannun Abdullahi ya sake rufe jikin Anwar yana gunjin kuka. Da ƙyar likitoci suka yi waje da shi. A ofis suke sanar da shi ciwon Anwar tare da ba da shawarar samun mafita kurum a fita da shi waje. A ranar aka gama shirya komai, cikin masu tafiya har da likitan da ke kula da shi, Mamin Anwar da shi daɗi ɗinsa, sai ƙaninsa da matar ƙanin nasa. Ƙarfe 4 jirgi ya ɗage da su zuwa ƙasar Indiya. Bayan sati 2 kullum cikin nacin tambaya kaka take, amma Amal ta rasa ta inda za ta fahimtar da ita. Fargaba ya sanya ta sake fita a hayyacinta. Sai idan ta tuno irin rayuwar da za su shimfiɗa da Abbas, burin ranta take jin sanyi a ranta. Ko da yake ta san abin da ya haifar mata da rashin farin ciki rashin Abbas ne. Ta yi alkawali ba za ta bari Abbas ya san ta rabu da Anwar ba. Sai ta gama idda gudun kuskure. Ita kaɗai idan ta tuna burin tana dab da cika za ta yi ta murmushi. Ko dariya tamkar wata sabuwar kamu, ko kaɗan bata damu da zaman guri ɗaya ba, domin ta riga da ta saba, ita ba ma'abociyar yawo bacci. Yau da ya kaka ta buɗe mata wuta, ta yi har da kuka. Idan har ba wani abu ke faruwa ba, ina son ki tattara ki koma gidan mijinki. Cikin muryar kuka kaka ke magana. Ta ce, kaka, she ce in taho gida, ki bar ni. Kada ki ce sai na koma tun da bai dawo ba. Ina tsoron gorin ɗa namiji, muddin na koma zai ga kamar an gaji ne da ni. Don Allah ki ƙyale ni. Amal, ban yi maki irin wannan rainon ba, ban koya miki ƙarya ba. Gaba ɗaya kin sauya halayyarki. Wane shaiɗanin ne ya hau kanki? Halayyar kina cutar da ni. Baki riƙe maraicinki ba. Suwai ba ke ce shaida ta, idan har Amal bata koma gidan mijinta ba, ba zan yafe mata ba, kuma babu ni babu ita. Amal ta tsananta kukanta. Na shiga uku kaka, kada ki mana haka, bani da kowa sai ke, ban san kowa ba, ke ce komai nawa. Ki tausaya mani. Dan Allah kaka, Anwar ya sake ni saki uku, yaya zan yi? Ta tsananta kukanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka kaka ta dinga maimaitawa. Amal, sai da kika kashe aurenki hankalinki ya kwanta ko? Amal, ke wace irin shedaniya ce? Kaico, baki halin Sa'ada ba, baki halin mahaifanki ba. Wayyo Sa'ada, kin tafi kin bar ni da fitinanniyar yarki, na gama yawo. Wayyo kai cuna. Ta sassauta kukanta. Tsakaninki da mijinki, Ubangiji ka saka wa mai gaskiya. Kada ka raga wa duk wanda ya cutar da ɗan uwansa a tsakaninsu. Amal, ga ki ga gidan nan, ba zan hana ki zama ba. Za ki iya yin duk abin da kike so tun da kin fi ƙarfi na. Tsam ta tashi ta koma ciki, ita kanta Suwai ba ta jinjina abin. Amal, kin yi rashi. Kin rasa mai sanki, wallahi kin yi asara babba. Ita ma ɗakin ta shige. A can gidan sa Abbas, sanadiyar ɗaga bikin Zainab ya sa an san Anwar ba lafiya, har ma an bata da shi waje. Sai dai abanka da babban mutum, ko kaɗan Alhaji Abdullahi bai sanar da su sanadiyar rashin lafiyar ba. Bai kuma sanar da su cewar ya rabu da matarsa ba. Sai da Hajiya Fati ta shirya ta shiga gidan dan ta jajanta wa kaka rashin lafiyar Anwar ɗin. Tana shiga ta yi arba da Amal zaune a tsakar gida. Duk ta bi ta dabarbarci. Kai da ganin ta kasan babu gaskiya, da sauri ta sunkuyar da kai tana gaida ta. Cikin fuskar tausayi Hajiya Fati ta dube ta, sannu kin ji Amal, ashe kuma haka abu ya faru. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinsa. Abu har ba cikin gari ba har an fita da shi waje.
Balle ma mu mu je mu duba shi. Allah ya bashi lafiya. Duk ta dabarbarce ta kasa gane inda zancen nata ya nufa. Sai yaƙi kawai take. Hajiya Fati ta shige cikin nan ma ta ƙara jajantawa kaka. Ba ta mamakin rashin sakin jikin kaka da Amal ba. Idan ta la'akari da rashin lafiyar Anwar, ta san suna cikin jimami ne. Sama-sama suka taɓa hira suka yi sallama. Ta fito kaka ta shiga ƙwala wa Suwaiba kira cikin muryar tashin hankali, da gudu ta fito. Suwaiba, kin ji ko? Wallahi idan yaron nan ya mutu ko ni ba zan yafe wa Amal ba. Kuma wallahi ajalinsa ya rataya a wuyanta. Allah ba zai batta ba, ta cutar da mutane da yawa, Anwar na mutane ne. A kunnen Hajiya Fati komai ke faruwa, ta gama fahimtar inda zancen nasu ya dosa. Ita kanta ta girgiza, da sauri ta bar soran gidan cikin tashin hankali. A can gidanta komai ya kwance mata, ta rasa da wa za ta tattauna, ta rasa wa za ta gayawa ta ji sanyi. Amal yarinya ce, Abbas shine silar komai. Ya za ta yi Amal ta cutar da kanta, ta yi wa kanta ganganci? Wunin ranar cir tana ɗaki a kwance. Zainab ce ta dame ta da tambaya, cewa ta yi kurum kanta ne yake mata ciwo. Tausayin kaka da Amal ne ya addabi zuciyarta tare da tsantsar tsanar Abbas. Ta san shine shaiɗanin da ya haddasa komai. A can Indiya kuwa da alama an samu an dace, domin Anwar gashi har yakan tashi zaune a bashi abinci ya ci. Musamman da ya lura tare yake da daɗi ɗinsa. Gashi daɗi yana ta ririta shi. Ya bashi kulawa, motsi idan yayi yakan saurin tambayarsa me yake yi masa ciwo. Haka Umma duk wani ɗawainiya na jikinsa Alhaji Abdullahi ne ya ɗauka. Ya hana mai gidansa kashe sisinsa sai abin da ba a rasa ba. Anwar kam ya ga gata iri-iri da da can bai gani ba. Kullum dangi a tafe suke tamkar masu zuwa Kano. Hakan ne zai ƙara tabbatar mata da cewar ba ƙananan ƙusoshi ba ne. Yau gashi Anwar ya taka da ƙafafunsa ya shiga banɗaki. Ko kaɗan daɗi ɗinsa ya ƙi tuno masa da baya. Kullum ba shi da burin da ya wuce su koma gida, ya sauya wa yaronsa sabuwar rayuwa. Satinsu 3 aka sallame su, Bauchi suka wuce da shi tare da cin alwashin ya bar Kano har abada. Sai dai idan ya je ta don ziyara, musamman da suka ji labarin irin butulcin da Amal ta masa. Bai yi mamakin jama'ar da suka zo tarbarsa ba idan ya yi la'akari da irin matsayin dadinsa. Gidansu na GRA cike babu masaka tsinki. Ba ka ganin kowa sai kusoshin gwamnati da attajirai. Yana son keɓewa don ya huta amma babu dama. Gashi har yanzu yana jin jikin nasa babu daɗi. Bai samu ya shiga gida ba sai bayan sallar magriba, inda aka ware masa ɓangare guda babu abin da babu na more rayuwa. Ya fito daga wanka ya ɗaura alwala ya gabatar da sallar isha'i, yana zaune akan darduma. Yana jan carbi, Maryam ta turo ƙofa tare da sallama, sai dai ta kasa ƙarasowa inda yake. Ya ɗaga hannu yana addu'a ya shafa ya dubi inda take, a taƙaice ya ce bismillah shigo mana. Tana faman na kai ta ƙarasa haɗi da durƙusawa. Ya Anwar sannu, ya jikin naka? Da sauƙi na gode Maryam, da fatan na same ku lafiya. Ta ce lafiya ƙalau. Daga bisani ɗakin ya yi shiru kusan minti 20 suna a haka. Ta miƙe, bari na tafi. Allah ya ƙara sauƙi. Tana fita ya koma gado ya kwanta dafe da ƙirji, da alama ƙirjin na son matsa masa. A haka daɗi ɗinsa ya riske shi. Yaya aka yi Anwar? Ƙirjin ne ko? Da sauri ya miƙa masa magungunansa, maza tashi ka sha. Sannu. Ya sha, daɗi na faman yi masa sannu, bai iya barin ɗakin ba sai da ya tabbatar da Anwar ya yi bacci. Duk da cewar jiya ta gama iddarta amma bata sauya zani ba. Wani irin kunci take ji a ranta, kila hakan ya danganta ne ga irin zaman da suke yi da kaka na rashin shiga harkar juna. Ko da yake ita takan baiwa kaka duk wani haƙƙi nata, kama daga kan gaisuwa, gyaran ɗaki da duk abin da ya kamata. Zaune take a tsakar gida, ta rasa abin yi sai tunani barkatai. Yaro ya shigo da sallama, wai ana sallama da Amal. Taiturus bakinta ya yi mata nauyi, Suwaiba ce ta ce in juwa. Yaron ya ce in ji abokin Anwar. Abokin Anwar me kuma ya kawo shi? Ta faɗi a zuciyarta. Suwaiba ta katse mata tunani. Tashi ki je ki jiyo. A sanyaye ta miƙe ta zari hijabi. Ta suri takalma ta ƙara gaba. A ƙofar gida ta gan shi jingine da jikin mota. Kamal ne fuskar na a ɗaure ta wata irin kunya ta ji ta lulluɓe ta. Ta ƙarasa ta kasa haɗa ido da shi. Ta ɗan rusuna ina yini, ya amsa ba tare da ya dube ta ba a ciki. But ɗin mota ya buɗe ya shiga fito mata da kayanta wanda ta bari a gidan Anwar, ya koma ya miƙa mata ambulan. Bai sake ce mata komai ba ya shige mota zai tafi. Tana son tambayar sa jikin Anwar, tana jin nauyi.
Ko da yake bata ga fuska ba. Tana ji tana gani ya tafi. Kayan ta dinga kwasa tana kaiwa ciki tana sharar ƙwalla. A ɗibar ƙarshe suka yi kicibis da Abbas, ya yi fakin yana ƙoƙarin fitowa a mota, jiya kamar shokin ya ja shi. Bakinsa ya yi masa nauyi sai kallon kallo yana ganin komai tamkar a mafarki. Bakinsa sai motsi yake, ido cikin ido suke kallon juna, sai dai me ya haifar mata da fidda ƙwalla. Da sauri ta kinkimi kayanta ta ɓace masa daga gani. Gudu gudu sauri sauri ta shige gida. Da gudu ya rufa mata baya har ya sanya ƙafarsa a soran gidan ya koma sai ya ja da baya. Ko meye ne dalili? Shi ya bar wa kansa sani. Nur, watanni 2 da suka wuce, na gano wata a gidan can kamar Amal. Sai dai kasancewar santa ya min yawa, sai na zaton ko gizo idanuna suke yi min. Sai gashi yau na ganta ra'ayil ainun. Ina son in tura ki gare ta. Ina ji a jikina kamar wani abu ya faru ko in ce yana faruwa. Ni ban so a ce za a ji mutuwar sarki a bakina. Ka sani zancen duniya baya ɓuya. Na ji kishin kishin cewar Anwar ya sake ta, yanzu haka ta gama iddarta. Da sauri ya zabura ya riƙo hannunta. Nur, ki ce mana ba mafarki nake yi ba. A ina kika ji? A bakin Momi, tana gaya wa Daɗi jiya. Ai bai tsaya jin ƙarshen zancen ba sai gashi a gidan Momi yana faman haki. Ta yi bala'in ɗaura fuska, waye ya baka izinin shigo min ɗaki? Ta nuna shi da yatsa ta ce, ko shaiɗani idan ya ganka dole ya nemi tsari da shaiɗancinka Abbas. Anya kuwa kai cikakken musulmi ne? Tambayar ta da ki zuciyarsa a razana yake dubanta. Ina tantama, anya Abbas kana da imani kuwa? Anya za ka gama da duniya lafiya? Ya hangama baki yana kallon ta. Momi, me yasa kike tantama a kaina? Wallahi muddin na samu Amal zan dawo mutum kamar kowa. Zan sauya rayuwata. Amal ce silar tarwatsewar rayuwata, ita ce burina. Don Allah Momi ki mana jagaba. Don girman Allah kada na sake rasa ta. Idan haka ta faru rayuwata za ta lalace. Amal ta zame min ƙaddara ta, ita ce farin ciki na. Wani irin kyakkyawan mari ta tsinka masa ta miƙe tsaye tana huci. Tashi ka fice min a ɗaki. Idan dai ita ce rayuwarka, ashe rayuwarka ta zo ƙarshe. Ashe za ka lalace. Muddin ina raye burinka ba zai cika ba, ba za ka samu yadda kake so ba. Ni ina da ikon da zan nesanta Amal da garin nan, in kai ta inda ba za ka ƙara jin labarinta ba. Ka tashi ka fita tun kafin na illata ka. Yadda ya ga ta firgice ne ya sanya shi ficewa. A ƙofar fita suka yi arba da Alhaji Ishaq, da alamar idanunsa sun gama rufewa. Alhaji Ishaq ya gama jin abin da ke bakinta ya murmushi irin nasu na manya. Ya ce, na sani Abbas ba zai taɓa bar wa Amal wani ba, ba zai bari ta zauna lafiya ba. Musamman ni kaina inda muka dinga kai ruwa rana da shi a wannan lokacin ya zaɓi ya rabu da ni akan yarinyar. Shin kina ganin akwai wanda zai iya raga masa? Ita kanta yarinyar na lura shine natsuwarta. Ina shawartar ki idan har abin zai yiwu, mu yi haƙuri mu bari ya aure ta. Ta yi shiru tana nazarin maganganunsa, can ta numfasa, amma Alhaji, Amal marainiya ce, ba ta da kowa. Ka riga da ka san kuma halin Abbas. Na sani Fatima, na sani, amma ki yi la'akari da wani abu, ƙarfin santa ba zai bari abin da kike tsoro ya faru ba. Bata sake cewa komai ba har ya fita. Momi, tunanin me kike yi? Zainab ta katse mata tunani. Ta sauke ajiyar zuciya, sau tari kaifin hankalin Zainab ne ke sa ta take neman shawararta akan duk abin da za ta aikata. Hakan ne ya sa bata ɓoye mata komai ba. Zainab ta dinga jinjina kai ta numfasa. To Momi, me kika gani akan maganar Daɗi? Hajiya Fati ta gyara zama ta ce, tabbas tun da Abbas ya rasa Amal, rayuwarsa ta ƙara lalacewa, ya susuce, kullum ka gan shi ba a cikin hayyacinsa ba. Kuma duk uwa ta gari takan so ta ga ɗanta cikin farin ciki da walwala. Hakan ne yasa nake son amfani da shawarar Alhaji. Cikin kwantar da murya Zainab ta soma magana, Momi, Yaya Abbas da Amal ba su dace da juna ba, ina tsoron kada mu yi damun sani. Kada ya ba mu kunya. Yaya ba shi da ɗigon kunya, baya tsoron kowa. Ballantana yana ganin Amal bata da cikakken gata. Ki yi min shiru Zainab, ki yi wa abin kyakkyawan zato. Ki sani Abbas yana matuƙar santa, dole ne ya kwantar da kai, addu'a za mu yi musu. Ita dai Zainab al'amarin bai yi mata daɗi ba, duk da rashin mutuncin da Amal ta shuka mata. Santa a cikin jininta yake, tana tausaya mata. Shi kenan Momi, Ubangiji ya sa haka ne ya fi alkhairi. Ubangiji ya kaɗa fitina. Hajiya Fati ta ce amin dai.
Kalaman da Hajiya Fati ta yi wa kaka ya sanya ta jin kunyar ta. Hakika abin da ya shafi Amal ya dangance ta, a duk duniyar nan babu wanda ya ɗawainiya da ita kamar ta. Ta so ta tamkar 'yar cikinta, bai kamata laifin kowa ya shafe ta ba. Ƙasƙantar da kai kakatai tana ba ta haƙuri cikin hikima. Hajiya Fati ta shigo da maganar Abbas, yadda ta shigo da zancen babu ta yadda za a yi kaka ta yi jayayya da ita. Hajiya Fati, bani da bakin magana, dama matar mutum kabarinsa. Ko bayan ba raina na san ke ce mai riƙe Amal, kuma kina da ikon aura mata wanda kike ra'ayi. Hajiya Fati ta dinga godiya, sun tsara cewa tare za a haɗa bikin da na Zainab. Bayan fitar Hajiya Fati, kaka ta kira Amal ta mata faɗa har ta gaji. Ita kuma Amal ta ci kuka tamkar idanunta za su faɗo. Haƙuri ta durƙusa tana bata har zuciyarta ta mata rauni. A zuciyarta ta ji sanyi, ta sani komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Sai dai ta san jikarta ta yi rashi, rashin da har abada ba za ta maida shi ba. Ba taɓa ganin mutumin da take ƙauna a rayuwarta kamar Anwar ba, sun rasa shi rashi na har abada. Idanunta suka ciko da ƙwalla, ta sa hannu tana gogewa, hakan ya yi matuƙar ɗagawa Amal hankali. Ta sauko ƙasa ta durƙushe a gabanta tana shashsheka. Kaka, ki da ke ni ki hukunta ni idan har zuciyarki za ta yi sanyi. Ta kai hannu ta shafa kanta. Amal, na rasa ya zan yi zuciyata ta yi sanyi. Allah ya zuba min ƙaunar Anwar. Ba wai na kasa hucewa ba ne. Ina kuka ne na rashin Anwar. Anwar yaron kirki, haƙiƙa na yi rashi, ban san yaya ya ɗauke mu ba a zuciyarsa. Kaka, ki yi haƙuri. Haƙuri ya zame min tilas. Na daɗe ban yi kukan rashin ido ba sai yau. Ta ya zan iya zuwa ga Anwar? Waye zai min jagora zuwa gare shi? Kuka kawai Amal take ci gaba da rerawa. Kaka ta juya mata baya tana jin zuciyarta na yi mata raɗaɗi. Tilas Amal ta miƙe ta koma tsakar gida. A can ƙarƙashin zuciyarta tana jin wani irin nishaɗi, yau Ubangiji ya amshi addu'arta. Ta samu burin ranta, farin cikinta zai dawwama, ita kaɗai ta dinga yin murmushi. Ta sani idan ta tare a gidan Abbas za su kyautata wa kaka, za su yi ƙoƙarin mantar da ita Anwar. Za su share babin rayuwarsa a zuciyar kaka. Jin zuciyarta ta yi wasai, duk ƙuncin da ke ƙunshe a ranta ya yaye. Lokacin da Hajiya ta koma gida, kiransa ta gaya masa yadda suka yi da kaka. Ta koma tana yi masa faɗa mai tattare da nasiha. Ta ci gaba da cewa, don Allah Abbas, kada ka ba mu kunya, kada in ji, kada in gani. Ka sani yanzu ba dabba ake kiwo ba, da zarar an yi auren nan idanun mutane kanku zai koma. Na sani na kuma aminta da tarbiyyar Amal, na tabbata ba za ka samu matsala da ita ba. Ka gani yanzu kakarta ba lafiya ce da ita ba, tsufa ya kama ta sosai. Duk da babu wanda ya san gawar fara, amma mafi wahala ne a ce za ta iya kaiwa wasu shekaru a raye. Don Allah ka zame mata uwa da uba. Kada ta yi kukan rashin gata, Ubangiji ya sanya alkhairi ya kaɗa fitina. Wani irin sanyi ya dinga ji a ransa, ya miƙe yana yi mata godiya haɗi da ƙwarara mata gwiwa. Dama ƙirs yake jira, tuni ya shiga shirin zuwa gurinta, ya ɗau wanka ya wanke jikinsa da turare. Shinkafa suke tsincewa ita da Suwaiba, yaro ya kwaɗo sallama, Amal ta zo, in ji Abbas. Ta kasa miƙewa a inda take, daga Suwaiba har kaka babu wanda ya ce mata ƙala. Kusan minti 5 sai gashi ya sake turowa. Nan Suwaiba ta lura da damuwar da ta shiga. Hakan ne yasa ta ce, kina ji fa, ki ake kira kuma kin shanya mutum. Ta miƙe ba tare da ta nuna zumuɗi ba. Ta lura gaba ɗaya idanun Suwaiba na kanta.